Ku tawo mu tafi wajen birthday party ina. Get ready with me. Ranar birthday ina, to simple kaya zan saka kamar da kuke gani. Kaya na egg white ko in ce milk color. Idan ranar birthday ɗinku ya zo, ku saka baƙaƙe ku kuka sani. Zan cire Apple Watch ɗin nan saka golden watch ina kamar da kuke gani. Domin shi Apple Watch is kind of addictive, sai ce ban cire shi ko in saka normal golden watch ina, saboda I want to look different. A a a a a, kai kai, kaga wani zubar da kyau nake a nan wajen. Ɗauko takalmi na kamar ta gani, shi ma yayi too much ɗin hau kayan sosai da dai kamata, ba dai full ba. Sai mutsa ɗauko Ray-Ban ɗina, kun kan shi golden ne shi ma. Kai jama'a, Allahu akbar kabiran, gaskiya na yi kyau. Yau nake ne simple dressing a ranar birthday na, ba
flashy ba. Ku zo ku taya ni kwasar kyau.
Kai jama'a, kyau zuba yake. Kyau. Na san nayi wa kaina kyau gaskiya, dan ba muke wa matsalar ku ce ne, na san nayi wa kaina kyau. Na fita na tafi wajen venue ɗin. Na gaito mutane da wajen party ɗin nan. So kamar ku gani, na zo wajen restaurant, a restaurant zamu yi party ɗin. Babban restaurant ne, kun gani dogo ne, na yi occupying ɗin gaba ɗaya, sit table for 10. So muka samu waje na zauna, na ajiye wajen nawa, na je muka yi order. Kowa yana zuwa ya order, wasu su gaya min na musu order, kowa ya zo ya picking order da kanshi. Kuma an kawo min wata gift, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya gift ɗin nan ta burge. Mun fara ordering starter. Restaurant ɗin dai Turkish restaurant ne, to starter ɗin nasu kamar dai gurasa ne, sai kuma dan sauce ɗin su, na manta sunan shi. Ina dan cutting ɗin videos ɗin saboda ina sauri, ban tsaya na gama editing ɗin su ba, kada na sako mutane suna cin abinci ba sa so. To gashi dai main dish ɗin ya zo, ga kuma na hadda wani kamar dai balangu ne, kamar tsire, oho gashi ne. Wannan bidiyon is all about me. A next zan turo muku duka abokanmu da wanda suka je wajen baki ɗaya. Ban tambayi consent ɗin su ba saboda na yi post ɗin bidiyon da wuri. Nan kuma gashi after mun gama ci. Masha Allah, Allah albarkaci a rayuwa.